Ke kama da kamar saki shine kace Allah maka tambaya. Yakan ce mata idan ransa ya ɓaci sai ya ce ki je kawai ni ki auri ko ma waye yanzu daga ni da ke babu da ni da ke har abada.
Wannan kashi, wannan saki ne ai.
Amma malam yana
A eh?
baya da ɗan lafiya gaskiya.
To, ka ja mu kenan. Abin da ake nufi da saki a wurin malaman fiqihu shine mutum ya faɗi lafazin sakin alhali yana da niyyar faɗan lafazin sakin ko da baya da niyyar yin sakin. Ka fahimta? Idan mutum yana da niyyar ya faɗi lafazin saki sai ce matarsa ya sake ta, amma bai yi niyyar ya sake ta ba, to ta saku. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da wasa da gaske a saki duk ɗaya ne. Ka fahimta? Kamar mutum yana wasa da matarsa, yana wasa kawai sai ce ya sake ta, to wannan ta saku ko da bai yi niyyar ya sake ta ba, amma ya yi niyyar ya faɗa. Wanda bai yi niyyar ya faɗa ba shine yana gigin bacci ta tashe shi sai ce ya sake ta, shi ma bai san ya faɗa ba. Ya yi niyyar faɗa? Bai yi niyya ba, wannan bata saku ba. Ka fahimta? Da wanda su da baka, da irin wanda wani bawan Allah ya zo yana ta kuka, shi yana da masu ne na aljanu, sai su rinka sa shi ya faɗi abin da bai niyya ba, sai ji zai faɗa yana ƙoƙarin hanawa, kawai sai ce wance ya, sai zai faɗa ce wance na sake ki, kuma daga baya zai ta kuka. Shine ya zo mun ya ce yanzu ya sake ta ya kai sau nawa, ya ce wallahi shi kawai sai ya ji yana faɗa, ya yi niyyar faɗa, to wannan bata saku ba. Da wanda za a nuna masa bakin bindiga a ce ko ka sake ta ko a harbe ka, sai ce ya sake ta saki 100 ma, shi kenan ma bata saku ba. Ya yi niyan faɗa? Kun gane bambancin? Duk abin da yake nuna saki kuma a al'ada, ko da baka yi amfani da kalmar sakin ba, idan a wurin ku wannan shine saki, ya zama saki. Idan kurma ya haka wa matarsa, in ta ce rubuta mun takarda zan tafi, zan tafi, ka sake ni, sai haka, me sunan wannan? Sai ya faɗa? Ai ka riga ka sani kawai. To haka kai ma idan matarka ta ce wane ka sake ni na gaji da zama da kai, sai haka, ko da bai faɗa ba, me wannan? Saki ne. Ai a wurin neman saki ne ya haka. To haka ba sai ya ce ya sake ta ba. Ko ta masa laifi sai ce wance kin sani na gaji da zama da ke, da haka ni daga yau ba ni ba ke, kamar yadda kace ya faɗa, shikenan ya riga ya faɗa kenan. Ai ba sai ya ce ya sake. Me ma'anan duk wanda aka ce ba kai ba ita, me ya faru? Ka sake ta ne ai. To amma bayan na gama kuma ka ce ka dawo sai ka ce shi bai da yana da taɓin hankali. Wanda yake da taɓin hankali ya kasu kashi biyu. Akwai mai taɓin hankali wanda yake aljununu tam, koyaushe shi mahaukaci ne. Akwai kuma wanda yake da shi wato wanda daga lokaci zuwa lokaci, da daddare bai da hankali amma da rana yana da hankali. Ko in aka ɓata masa rai sai ya zama mahaukaci. Ba fa ɓacin rai irin naku haka kawai wani ya danna saki sai zai ce maka wai raina da ya ɓaci. Ha to dama akwai wanda yake fara'a zai saki ne, kuma ba sai ransa ya ɓaci yake yi. Irin wanda yake taɓuwa har ya zama baya da hankali bai san me yake faɗa ba. To irin waɗannan su ne wanda idan suka yi saki a lokacin da suke cikin matsalar, sakin su bai yi ba. Ka fahimta? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mahaukaci har sai ya yi mai, har sai ya warke. Wanda shi kuma koyaushe kwata-kwata dama baya cikin hankalinsa, to wannan shi sakinsa waliyinsa ne kaɗai zai iya saki a madadinsa, da shi da ƙaramin yaron da bai balaga ba. Ka fahimta? To wannan ko ya sake ta sau nawa ne bata saku ba, sai waliyinsa shi in ya ce ya saka a madadinsa ta saku. Ka fahimta? To a'a, ku ya haƙuri. Wanda ya ce wai ina hukuncin mutumin da ya zage Allah kuma shi musulmi ne? A'a, ba musulmin ba ne. Menene hukuncin karanta surar da take ƙasa kafin ta sama da kuma gajera kafin doguwa? Duk ya halatta, amma mustahabbi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi karanta surar da take sama, idan ya zo raka ta biyu sai ta ƙasa. Sannan surar da ta fi tsayi a raka a farko, sai wadda ta fi gajarta a raka ta biyu, haka yake yi. Amma don ka canza wannan, shi ma wani lokaci yakan canza. Ka fahimta? Babu laifi, amma dai abin da aka fi so na galibi shine ka bi wannan tsarin. Ya ce a masa ƙarin bayani akan takaba, don Allah da mai da meye abin da ya kamata mace ta yi. Mun sha yin magana ai a cikin Umdatul Fiqh, ya kamata a saurara.
Duk wanda take yin takaba, a takaba abubuwa huɗu ne kaɗai aka hana, duk sauran ki yanda kike so. Abu na farko shine an hana kwalliya. Don haka ko tozali ba za ki shafa ba, balle ki shafa hoda. Abu na biyu shine an hana sa abu mai kamshi. Don haka ko sabulu mai kamshi ba za ki wanka da shi ba, balle mai mai kamshi, balle turare. Abu na uku shine an hana ki fita sai in akwai buƙata. Don haka za ki ta zama a gidan mijinki, ba a inda ya mutu ya barki, ba za ko gidan babanki ba za ki koma da zama ba. Kuma ko kujeran Makka aka biya miki ba za ki je ba. A gidan mijinki za ki zauna har sai kin gama. Abu na huɗu shine an hana ki aure. Wannan su ne abubuwan da aka hana. Duk abin da ba wannan ba ya halatta a yi. Don haka ya halatta kina gida ana kallon TV ke ma ki kalla. Yana cikin abin da muka faɗa? A'a. Ya halatta akwai marar lafiya za a je gaisuwa a ɗan nan kusa, amma ba wai ki tafi ki je ki kwana a wani wuri ba, ke ma za ki iya zuwa. Ya halatta akwai wata buƙatar ki a asibiti ko a kasuwa, amma ki je ki dawo ne, wannan babu laifi. Amma in dai za ki je ki kwana shine aka hana. Kuna fahimta? Ya halatta ki yi wanka ko da sau 5 ne a rana, ke dai ba za ki sa sabulu mai kamshi ba. Ya halatta ki shafa mai idan basilin ne don kar jikinki yayi abin nan, amma ba za ki sa irin na mai kamshi ba ko na kwalliya. Alhamdulillah, an fahimta? Ba a ce kuma daga mijinki ya mutu shikenan sai ki fita a WhatsApp ba, ko ki fita a social media, ba wajibi ba ne. Yadda kika saba rayuwanki ki ci gaba da rayuwarki, amma ki na halal zalla, kar ki wani abu na haram. Kuna fahimta? Kuma ya halatta an hana ki aure ne, amma ba a hana ki kuma tsohon saurayinki ko sabon bazaurinki ya zo gaisuwa kuma ya dan jima in ya zo tafiya ma ya baki 5,000, duk ya halatta. Kuna fahimta? Duk wannan ba laifi ba ne. In ya zo yau gobe ma ya sake dawowa kuma, jiya ya yi ta'aziyya, yau kuma in ya zo ya dan ƙara rage miki zafi. Wance a Allah sarki wance an yi babban rashi. Malam mai Izziya ya ce in ka zo ma ka ce inni fi ki laragibun. Ce ka wallahi wallahi ni fa kin haɗu fa a wurina. Amma Allah ce walakin la tuwa'idu, kar ka ce ina son ki da aure, kar ku yi wannan. Amma ɗan abin da zaka ɗan nuna haka, ɗan chat ka ce salam, kama ta ce salam, wannan babu laifi. Kuna fahimta ko? Duk ɗan abin da zai sa ta gane kana nan. Ko suka ce ka ce la tufawwiti ni nafsaki, karki gaggawan yin aure don Allah, a ɗan jira mu. Kaga ai baka ce ina son ki zan aure ki ba. Ko ya ce in kin gama idda da Allah a gaya mu. Ko ya ce ga lamban waya da Allah, riƙa ɗan gaggaisawa. Duk abin da zai sa ba za a je ga shingen haram ba, babu laifi. Saboda macen da mijinta ya mutu tafi kowa buƙatar ɗan sauƙi haka. Saboda yanzu za ta ji da wannan ne ko za ta ji da tsananin takura mata da kuke a al'ada. Wata ma ba ta sai ta canza zani ba fa. Wata ba ta sai ta yi wanka ba wai sai sati sati ranar Juma'a. Da wanne za ta ji? Wata ba ta yi wai ta naɗe kafa ba, ya dai ta miƙe shi koyaushe. Wasu a jahilci ma ana ɗebo ruwa a buta sai a sa, sannan ta ɗan sake labule wai mijin zai shigo. Kaga wannan duk yana daga cikin abubuwa ne na jahilci, ba haka ba ne. Kar ku takura wa masu takaba. Kuma ya halatta ta canza kaya, in ta sa wani ta cire ta sa wani, amma ba za ta sa na kwalliya ba, kayan zaman gida. Kuna fahimta? Ya halatta ana ɗan hira haka a ɗakin kishiya, ita ma ta je a ɗan yi da ita, har ma ta ɗan kyalkyale da dariya, ai za ta ɗan manta da sauran abu. Kar ku ɗauka takaba wai takuri, ai takaba ba sallah ba ne. Kuna fahimta da kyau? Kuma ba zaman kabari ba ne. Shi yasa galibin mata yanzu an ce mijinsu zai rasu, tsoron da suke ji shine takabar, ba wai mutuwan mijin ba. A'a, to ku daina jin tsoro. Takaba iya waɗannan abubuwan kaɗai aka hana da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sauran abubuwan duk ku yi ta yin kayan ku, ba wanda ya hana ku in dai halal ne.